Mu yi haƙuri, mu bi Allah, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga munafurci, mu roƙi Allah ya sa imanin da ke zuciyar mu imani ne na gaskiya. Bil haƙiƙa yana da kyau mu dage da addu'a, muna ayyuka na ƙware, mu bi bayan su da yin ainihin addu'a. Muhimmin abu ne akan imani. Mu duba irin addu'o'in da manzon Allah yake don Allah ya tabbatar da imani a zuciya. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina, muhimmiyar addu'a ce. Da kuma Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Da kuma addu'a ta ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika, ko Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atika. Duk waɗannan addu'o'i ne muhimmai, mu riƙe su. In ba haka ba, sai addini ya zama yayi, tun ana yi don Allah har ya zama kawai a baki ne, amma aikin ba musulunci. Wanda yau da dama shaidan yana sa musulmai muna koyi da haka. Ka ga maganganu a baki akwai addini, in ka ba musulmi amana babu amana, in kai alkawari da shi ba zai cika ba, in ya maka magana baka da tabbas gaskiya ne, har ma ka fi zaton ayi tsammanin ƙarya ne akan gaskiyan ne. In an yi rashin gaskiya, yadda za a samu wanda bai da Allah ba, za ka ga hannun musulmi dumu dumu a cikin duk rashin gaskiya. Wannan ba daidai ba ne. In mun yi imani da Allah, mu kiyaye dokokin Allah, ayyukan mu suna cewa lalle mu masu imani ne, yadda bakin mu yake faɗa muna da imani. Ni da ku, Allah ya kara mana imani, ya kare mu daga munafurci, ya kare mu daga munafukai, ya ba mu ikon koyi da sifofin bayansa masu imani. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.